Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraron Taskar Hausa Novels, ga mu ɗauke da ci gaban labarin ku na Din kashi na 48. Ga mai neman ƙarin bayani sai ku kira 08037433613. Sai ku biyo mu, sannan kada ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ranar daren biki kuma masu ƙunshi suka zo gidan inda aka yi ni ana yin ƙunshi. Ita amarya dama mai ƙunshinta ta musamman ce, don ita kaɗai dama za ta yi mawa. Haka aka zauna a garejin gidan, kasancewar yana da girma sosai, aka baje ana ma amarya da ƙawayen amarya ƙunshi. Sai fira ake ana shewa na irin wayayyun mata. Ƙawayen Fina kau sai tsiya suke mata ganin yadda Awal ya addabe ta da kira. Bini-bini sai ya kira. Hakan ya sa wata ƙawarta ta amshe wayar da ya sake bugowa cikin barkwanci ta ce, Allah idan ya sake damun su sai su sa a fasa bashi amaryar su riƙe abinsu. Dariya yana cewa tuba yake kanshi a bisa wuya. Idan suka hana shi ita, ai hakan daidai yake da hana shi numfashin shaƙa. Ya tuba ba zai ƙara ba, sannan ya ce don Allah a bata ya ƙara jin muryarta, ya yi alƙawarin daga wannan ba zai ƙara takura musu ba. Dariya duk suka yi, sannan ƙawar tata ta kara ma Fina da duk ke jin su wayar a kunne, kasancewar hannunta duk ƙunshi ne. Suka ɗan yi magana wanda babu wanda ya ji abin da suke cewa sai dai dariyar da take a hankali, sannan suka yi sallama ya katse kira. Zi daga inda take zaune ana zana mata na ƙafa ja, take kallon dirama su cikin burgewa. Sai yanzu ta ƙara gano hikimar Fina na amincewa da Awal, don ko yanzu ka santa da shi, to sai ka lura da tsananin so da kulawar da yake nuna mata, kuma tana ji a jikinta insha Allahu za ta so shi don yana kyautata mata. Kuma zuciya kowace iri ce tana tsananin ƙauna da ganin girman mai kyautata mata. Hakan ya sa ta tuna da Din ɗinta, ba su daɗe da gama waya ba yana complain shi ta tafi ta bar shi cikin kewarta, tana mishi dariya akan cewa ba gobe zai zo ba. Da yake ta gaya mishi ɗaurin aure, Anty Fina da kanta ta ba da katin IV ɗin a bashi, don tsakani da Allah mutumin ya yi mata, kuma muddin ka ji Fina ta yabi abu, to kar ka bincika, abin ya yi. Da ƙyar ta samu suka yi sallama bayan ta faɗa mishi ƙunshi za a yi mata. Ba su suka gama ƙunshin ba gaba ɗaya sai can da maraice lis. Kowanne sai santin nashi ƙunshin yake, don ba ƙarya masu ƙunshin ƙwararru ne. Washe gari rana ba ta ƙarya, yau su Hajiya Fina za a amarce. Gida ya cika maƙil ya cunkushe ta ko'ina. Duk wanda ka gani is very busy, musamman su momi da matan kawunan Zi. Su Umma ana bedroom ɗinta an ƙame bisa gado ta sha da kakkiyar shaddarta. Da ta ji aiki a jiki ga ɗaurin ɗankwalin da Zai ta ɗosana mata mai kyau. An ci gayu an sha lalle, tsohuwa ta faɗa kwata. Kuka bikin auta guda. A ɓangaren amarya kau tana ɗakinta da ke cike da ƙawayenta da ‘'yan uwa ‘yan mata. Kowa sai shiri yake don an kusa ɗaura auren. Amarya ana gefen gado ta ci kwalliyarta ita ma cikin ankon bikinta. Fuskan nan ta sha makeup, ga wani ɗauri mai shegen kyau da aka murza mata. Sai haske ta masu ɗaukar hotuna ke yi da flasha. Zi ce ta shigo ɗakin cikin hijab iya gwiwa, sai ɗaurin gaba da ta da zani a ciki wanda ana iya hango zanin ta ƙasan hijab. Fuskarta da hannayenta duk a jiƙe suke da alama daga wanka ta fito. Wake ina kika shiga tun ɗazu kin bar waya ana ta kira? In ji wata cousin ɗinta. Ƙarasawa ta tana yamutsa fuska. Wanka na je pad ɗin Antiraliya, I can use toilet ɗin ɗakin nan. Hararta yarinya ta tana cewa, sannu tsaftatu, ni dai dalla amshi abinki, an wani cika mana kunne da kira. Ita ma hararta ta sannan ta amsa tana cewa waye, sai ki duba da kanki, in ji yarinyar tana kau da kai. Ta maida ga Sufina da ke can suna ɗumi ba ma su san abin da suke yi ba. Di ta gani murmushi ta sannan ta juya ta fita daga ɗakin saboda hayaniya, ta zagaya can bayan gidan inda babu hayaniya sosai ta yi dialing number. Ringing biyu aka ɗaga amma sai aka yi shiru. Baby, ta faɗa cikin sigar tsokana, babu wani nan don baby me mun ɓata. Ɗan ware idanu ta murmushi a fuskarta, ɓatawa me yasa? Kin san kira nawa ne miki? Ya kai 100? Ta tambaya cikin sigar jan faɗa. Haka ma za ki ci? Dariya kawai ta, mun sake ɓatawa, hang the phone, ba na son yin wayar da ke kuma. Dariya ta sake yi ta ce, kai ka yi hanging ɗin mana. Ai ke kika kira, ke ya kamata ki yi hanging up, then we die here.
Dariya suka yi gaba ɗaya. Jismi, kun taho? Yanzu muka gama gaisa da sirikina. Siriki kuma? Yes, ashe zai iya gane ni? Rabonmu da juna tun a hospital kafin a sallame mu, amma tsab ya gane ni muka gaisa, amma na ji kunya. Wow, nufinka har kun ƙaraso? Ta faɗa cikin ɗoki. Yes, gashi nan ma ana shirin ɗaura aure, in ji shi. Wow, ashe dai kakar ta bari. Zauna nan, bari in katse, gashi nan za a fara. Na bari. Tare za ka biyo su Daddy ku dawo nan? Tambaya ma kike, me zan tsaya yi a can? Tsayawa wurin anguna. Me kuma anguna? Dama shi ya kawo ni? I come to see my missing princess. Za ta yi magana ya sake katse ta da gashi nan za a fara. Bye, see you. Kit ya kashe kiran. Ajiyar zuciya ta yi tana rolling manyan idanunta, sannan ta yi hanyar cikin gidan da sauri don shiryawa. Ko da ta shiga ɗakin sai ta tarar da ana ma Fina wani ɗaurin ɗan kwalin, don har ta canza kaya zuwa wani royal blue materials. Ba ta tsaya wani kalle-kalle ba ta wuce. Buɗe wardrobe ɗin Fina ta ta ciro kayanta da ke cikin leda ta fice daga ɗakin again. Faɗin Antin Raliya ta ƙara komawa don a can ne kaɗai babu mutane. Ta buɗe falon da makullin hannunta ta shiga tarko. Sai da ta fara gabatar da sallar zuhur, don dama da alwalarta ta fito wankan ɗazu. Sannan ita ma ta fara shiri shaf-shaf don kar Din ya zo bata gama ba. Ankon bikin ne ta sa, atamfa mai shegen kyau, ta ji ɗinkin doguwar riga wanda ya mata ɗas a jiki. Sannan ta zauna tsara makeup ɗinta da ya dace sosai da fuskarta, sannan ta fara ɗaurin ɗankwali. Tana cikin ɗaurin ta ji hayaniya daga waje, sai kuma buɗa da ke tashi a can cikin gidan. Murmushi Zita ta ci gaba ɗaurinta, a cikin zuciyarta tana musu addu'ar zaman lafiya. Sai da ta gama ta tashi ta feshe jikinta da turare mai sanyin ƙamshi, sannan ta yafa yalolan gyalenta stylishly a kafaɗa. Linke kayan da ta cire ta ta zuba a leda ta ajiye a ɗakin yara, sannan ta fito da sauri don hayaniyar gidan sai ƙara sama-sama take. Rufe mata gidan ta sannan ta fito tana tafiyarta kamar yadda ta saba, tana duba wayarta da ke vibrating. Hajiya Zainab ta ji an kira sunanta a baya. Juyowa ta sai ta ga wani cousin ɗinta ne ke kiranta. Kau da kai ta yi kawai bata amsa ba, tana ƙoƙarin sake dialing nambar Din don shi ya kira. Haba Zee, me ya kawo faɗa babu gaba? Magana fa nake miki. Dan kana min magana sai aka ce dole sai na saurare ka? Ta faɗa tana ƙoƙarin dialing number, still tana ci gaba da tafiya. Saurin shan gabanta yana cewa, tuba nake ranki ya daɗe. Haba sisi, ni fa yayanki ne, bai kamata kina yarfa ni ba. Wani kallo ta maka mishi na wasa ta ce, kai ne yayan wa? Yayanki, idan kina gardama mu je mu tambayi Mommy. A'a, Daddy za mu tambaya ba Mommy ba, ta faɗa tana ƙara dialing number din don ba a ɗaga wancan kiran ba. Eh, mu je a tambayi shi Daddyn. Za ki ji abin da zai ce. Yarinya, bar ganin ki haka kin wani zabki. To har naman sunan ki sai da na ci wallahi, da wayau na aka haife ki. Sauke wayar ta yi daga kunnenta ganin ba a ɗaga ba again, sannan ta kalli cousin ɗin nata ta ce, Inye, congratulation tun da ka ci naman sunana. Sai ka je ka rattaba hakan a cikin littafin tarihinka. Sai dai koma me za ka yi ba zai canza ni yayarka ba ce. Haka kowa ma ke cewa, ta faɗa tana mishi gwalo. Marasa hankali ba don sun ganni da ɗan jiki, su kalli fuska da kyau za su ga ba ta yau ba ce wallahi. Waɗannan tamoji tamojin kaɗai ya ishe su amsa. Dariya ta ta ce, ai aran ma an bar duba fuska yanzu, tsawo ake dubawa malam, don haka ka zo mu taimaka musamman tsawo. Ta faɗa tana mishi dariya. Kut, amma fa kin ƙoshi, saura ki ɗora da jus, wato ni kike wa gorin tsawo ko? Ya faɗa cikin jin haushi. Juyawa ta ta fara tafiya tana cewa, ni ba gori na yi maka ba. Gaski, maganar ta ce ta makale lokacin da suka haɗa idanu da shi daga can jikin gini. Ya jingina da bango ya harɗa hannayen shi a ƙirji ya zuba mata idanu. Ji ta numfashinta ya kusan ɗaukewa saboda yadda ya tafi da imaninta. Sanye yake cikin farin shadda, riga da wando irin na samarin nan, wanda za ka ga riga da kaɗan ta wuce gwiwa. An yi wa wuyan rigar siririn aiki da dark blue ɗin zare a wuyan, da kuma tsakankanin ƙirjin sai kuma saman aljihun. Kan shi sanye da hular dara kalar aikin kayan, sai takalmi farare as usual, agogon shi da ta san shi da shi ɗaure a hannun shi. Karo na farko da ta fara ganin shi da manyan kaya kenan, sai ta ji dama su yake sawa don sosai ya fito a cikinsu. Yawan irin breathtaking kyau. Waye shi ɗin? Ta ji muryar cousin nata kamar daga sama. Hakan ya sa ta yi saurin dawowa daga duniyar kallon Din. Ta kalle shi sai kuma ta sake kallon inda Din yake. Mu je, he is a friend, ta faɗa tana wucewa. Ɗan jim cousin ɗin yayi sannan ya bi bayanta suka nufi Din ɗin da har yanzu bai janye idanun shi ba daga kanta.
Ƙarasawa ta gaban shi cikin murmushi, sai ya ji kaso mai yawa na cikin ɓacin ran da yake ciki ya bi iska. "Hey," ta faɗa tana ɗan ɗaga mishi yatsa, ɗagowa daga jinginan da yake yana murmushi. "Hi, ashe kana nan, ina ta kiran ka no respond." Ta faɗa hankalinta kwance. "Ops, na manta ban fidda ta daga silent ba ne. Na sa ta a silent ne da za mu shiga masjid," ya faɗa yana kallon cousin ɗin Zee. Da shi ma shi yake kallo, kowa da irin expression ɗin shi a fuska. Ganin wanda yake kallo ya sa ta juya ga cousin ɗinta. Umar, meet Din, Kamaluddin, a friend. Murmushi Umar ya yi mishi. Diyali yana miƙa mishi hannu. Miƙa mishi nashi Din ya shi ma suka shiga yin musabiha. Din, this is Umar, my cousin. Dan murmushi ya yi na gefen baki sannan ya ce, "Ashe shi ne the guy? Nice to meet you," ya faɗa yana yi wa Umar murmushi, shi ma ɗan murmushin ya ce, "You are welcome." Sai suka sauke hannunsu gaba ɗaya. Umar ne ya juya ya kalli Zee da ta yi kamar wanda ruwa ya cinye, don sarai ta san inda maganar Din ta dosa. "Ok Sisi, bari na tafi, see you," in ji Umar, ɗan murmushi Zee ta yi mishi tana cewa, "Yeah, see you." Bai sake kallon Din ba, ya yi gaba ya bar su a nan. Bin shi da kallo Din ya yana jin zuciyar shi na mishi zafi, sannan ya juyo ya kalli Zee. Cikin basarwa Zee ta ce, "You are welcome to Ruma, so ya kaga garin?" "Amazing," ya faɗa simply, still yana kallonta. Murmushi ta ce, "To mu je ciki ku gaisa da su Mommy ko?" "Is that necessary?" Ya faɗa still babu irin wannan walwalar tashi a tattare da shi. "Ye, ba ka ce kun gaisa da Daddy ba? Ba za ta ji daɗi ba idan ta ji ka zo baka ce kun gaisa ba." Kaɗa kai ya ce, "Mu je to." Tare suka jera suka nufi cikin gidan, sai dai babu mai magana a cikinsu. Zee ta lura fishi yake, but he is trying wajen ɓoye hakan. Ita dariya ma ya bata, ita wallahi ta ma manta da wani batun cousin ɗinta da ta taɓa yi mishi, don dama ƙarya ce kawai don ta bashi haushi lokacin ya sa ta faɗi hakan, ashe shi bai manta ba. Da ta tana da ko introduction ɗinsa ba za ta yi ba, amma kuma a ƙasan zuciyarta daɗi ta ji ganin yadda yake kishinta. Tana son mutum mai kishin abin shi. Tana son mutum mai kishin abin shi wanda bai son wani abu ya raɓe shi. Ko yaya ne, hakan na ɗaya daga sign of ƙauna. Wani wuri inda babu jama'a sosai suka tsaya. "Bari na yi wa Momin magana." Kaɗa mata kai ta juya ta wuce, ya bi ta da kallo, hannu ya sa ya cire hular kanshi ya ɗan yamutsa lausassan gashinsa, sannan ya mai da hular ya sake harɗa hannayen shi a ƙirji. Ganinta da wani ya ɓata mishi mood sosai, kafin lokacin murna yake da ɗokin ganinta, amma kuma ganinta da wani har tana mishi dariya ya sa dukan murnarsa komawa ciki, ya ji ya rage kuzari sosai. Ci gaba da jiranta yana ɗan kalle-kalle, can sai ya hango su sun taho da Momi da Zee da ke ɗauke da Sultan ɗan Antaraliya. Ganin Momi ya sa Din ƙara gyara tsayuwa, murmushi na forming a fuskar shi. Ƙarasuwa su Momi suka yi, Momi na cewa, "Wai patient ne haka?" cikin fara'a. Murmushi Din ya har sai da dimple ɗin shi na gemu ya lotsa, sannan ya tsugunna ya gaida Momi. Sai Momi ta ji kanta ya ƙara girma. "Haba, tashi mana Kamal, ya suka ka?" Tashi yayi yana murmushi ya ce, "Tana lafiya lau Momi, tana gaida kuma," ya faɗa yana ƙasa da ido. Murmushi Momi ta ce, "Allah sarki, muna amsawa. Mun yi rashin kirki ba mu tura mata aibi ba." Murmushi kawai Din ne ya rasa abin da zai ci. "To idan ka tashi tafiya a mun magana please, bari na koma na ida abin da nake," in ji Momi. Ɗan rusunawa Din ne yana cewa, "To Momi, a fito lafiya." Murmushi kawai ta yi ta juya ta tafi. Sai da ya ga ta tafi sannan ya ɗago ya kalli Zee da ke kallon shi, murmushi a fuskarta. Haɗe rai ya kau da kai gefe. Dariya ne ya kubce mata, ta rufe bakinta da tafin hannu tana yi. Sultan ɗin hannunta ganin tana yi sai shi ma ya kwaikwaye ta, ya rufe baki da hannu shi ma yana dariya. Hakan ya sa Din murmusawa. Sannan ya miƙo ma Sultan ɗin hannu. Da gudu ya tafi don dama shi bai da kiwa ko kaɗan. Da ka miƙo mai hannu zai taho yana ɓangala baki. Karɓar shi Din yana lakutar mai hanci, ya haɗe goshinsu yana girgiza kai yana mishi dariya shi ma. Sultan ɗin na ɓaɓɓaka dariya. Zee da ke kallon su cikin sha'awa ta kama murmushi a cikin zuciyarta tana hasko Din ɗauke da boy ɗinsu yana mishi ko yana mata wasa. Yatsa Sultan ya sa a gemun shi yana ci gaba da dariya. Murmushi Din ya yi mishi yana jin ƙaunar yaron har cikin ran shi, don shi ma Allah ya yi shi da mugun son yara, ko don shi ma shi kaɗai ne. Ɗagowa ya kalli Zee da ke kallon su, ita ma murmushi a fuskarta. Hararta ya ɗanyi sannan ya sake kau da kai. Murmushi ta ɗanyi tana ɗan girgiza kai sannan ta ce, "Let's go." Ɗagowa ya kalle ta kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya bi ta suka fara tafiya. Sultan sai gwarancin yara yake mishi, shi kuma yana biye mishi.
Part ɗin Anti Raliya suka wuce, a baranda ta ajiye musu kujeru biyu farare. Sai ta shiga ciki ta ɗauko ɗaya daga stool da ke gefe-gefen kujerun Anti Raliya ta fito. Zuwa ta ta ajiye, ya saurin amsar mata, ya ajiye inda ya ga za ta ajiye, yana wani ƙara haɗe cikakkun giran shi. Murmushi ta yi kawai. Daidai nan wata yarinya ta shigo gidan, ba za ta wuce 'yar shekara 13 ba. Ita ma ta sha ankonta na bikin. Da sallama yarinyar ta shigo, hannunta ɗauke da tire an rufe shi da wani white clean sheet. Amsawa suka yi gaba ɗaya suna kallonta. Gaida su duk dai suka amsa, sannan ta zo ta ɗora tire ɗin bisa stool ɗin, Zee na taimaka mata. Miƙa ma Sultan da ke bisa kafan Din hannu yarinyar ta yi. Saurin lafewa yaron ya a jikin Din yana ɓata fuska. Dariya Din yarinyar ta bashi, Zee kuma ta yi murmushi. Shikenan, za mu haɗe ne, za ka gane ni ka yi wa ƙiwa. In ji yarinyar tana juyawa ta tafi. Bayan fitar da Zee ta yaye farin ƙyallen tire ɗin, sai ga snacks da drink sun bayyana. Ɗago glass cup da ke kifa ta ta buɗe drink ta tsiyaya musu, ta ajiye mishi nashi a gaban shi, ita kuma ta ɗauki nata ta fara sipping a hankali. Shiru ya biyo baya idan ka cire gwarancin Sultan da yake yi wa Din ƙiriniya a kan ƙafa. Sai ta murmusa mishi shadda yake, shi ko Din ko a jikin shi sai ma murmushi da yake mashi. Ɗagowa ya kalli Zee, ya ga drink ɗin take sipping a hankali, idanta a kan waya. "Kin yi kyau," ya faɗa a hankali. Ɗagowa ta daga wayar hannunta ta kalle shi, ta ga still fuskar shi babu walwala, kamar ma ba shi yayi maganar ba. "Thanks, kai ma haka," ta faɗa tana ƙara kai kofin baki. "Ni ma me?" ya faɗa yana kallonta. "Yadda ka ce," ta faɗa tana juya ido. Ɗan murmushi ya, "Ni ai gaskiya na faɗa, ba wai na faɗa ne kawai don jin daɗi ba." "Ni kuma don jin daɗi na faɗa?" "Ni ma gaskiya na faɗa." "Haba dai, kina nufin na yi kyau?" Murmushi ta ɗanyi mai sauti, sannan ta ɗaga kai kawai. Ɗaga kafaɗu ya ce, "Amma ai ban kai shi haɗuwa ba," ya faɗa yana ɗan taɓa baki. Ɗagowa ta ta kalle shi, "Wa kenan?" "Kin fi ni sani, you are man," ya faɗa yana ƙara taɓa baki. Murmushi kawai ta, bata ce komai ba, shi kuma ba abin da yake so ba kenan. So yake ta faɗi wani abin da zai ɗan sanyaya mishi zuciya daga zafin kishin da yake ji a zuciya. "Shi ai na ga har dariya kike mishi, ni kau sai shan ƙamshi kike min," ya sake faɗa yana kau da kai. Dariya ya bata sosai, hakan ya sa ta yin murmushi mai sauti kawai, bata ce komai ba. Hakan ya sake kule shi. Kuma wajen introducing ɗina wajen shi wai my friend, amma shi kin iya kiran shi my boyfriend. A dai dinga tsoron Allah, ya faɗa yana ɗaukar kwaf ɗin gaban shi a fusace yana sha. Sauke kai ƙasa Zee ta yi tana ɗan dariya mara sauti. "Ko banza na fi shi tsawo, wani ɗungul da shi." Dariyar Zee ce ta fito fili ta shiga yi babu ƙaƙƙautawa. Ƙara tamke fuska ya kau da kai yana sipping ɗin juice ɗin cikin kofin. "I'm smelling something here. Jealousy," ta faɗa tana dariya. Hararar ta yi, "It is not funny, it is jealousy." "Babu komai, ai so ke kawo kishi, amma ni na lura ba ni kaɗai ke haukana, babu wani sona da ki," ya faɗa yana kumburi. Murmushi ta ce, "Haka dai ka ce, haka dai ne, ba gashi ba kina kula wani, babu ruwanki da halin da zan shiga," ya faɗa yana kau da kai, don sosai abin ya yi mishi zafi, don dai shi ba gwanin fushi ba ne, ko ma gwanin fushi ne bejin yana iya yi mata, ɗan uwanta ne fa, kuma boyfriend ɗinki. Wai wa ya gaya maka shi ne? Ba shi ba ne wannan, wato har yanzu akwai wancan ɗin kenan, kuma har yanzu boyfriend ɗin naki ne. My goodness, dama haka kake? Na fa hakan ma in dai akan ki ne, ya faɗa yana kau da kai. Murmushi kawai ta ce, "Ni dai ba ni da wani boyfriend in ka yarda amma." Saurin juyowa ya kalle ta a maraice, "Ki ce wallahi, wallahi baki ji yadda zuciyata ke zafi ba." Dariya ta, "Wallahi ba abin dariya ba ne, wallahi baki ji yadda na ji ba da na ga kina washe mishi baki." Dariya ta sake yi ta ce, "He is only my cousin, so kake na ta zare mishi idanu? After all, me zan yi da guntu bayan ina da Iroko 3?" Har ya fara washe baki, amma jin ta ce Iroko 3 sai ya tsuke fuska. "Ni ne Iroko ɗin?" Dariya ta shiga yi tana rufe baki da hannu. "Tsawon Iroko ai mara kyau ne, ni ba na so." "To ai na ga irin tsawon gare ka." "Wa ni? God forbid. Kin san yadda Iroko 3 yake kuwa? Siriri sai mugun tsawo, Allah ya kiyaye." Murmushi mai sauti kawai ta yi. "Ni dai dan Allah ki fita harkar shi please, ba dan ni ba please," ya faɗa yana sake maraicewa. Eh, mu tara a shirinmu na gaba masu sauraro domin jin ci gaban wannan labarin naku na Din, wanda Ummun Fasiu ta wallafa yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku.